Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matan Arewa. Wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ke kuwa me ya kai ki wannan mummunan tunanin uwata? Ki yi aurenki shi ne babban gatan da za a yi miki yanzu. ‘Yan mata nawa ne da suka riƙi boko yanzu kuma suke da na sani. Sun samu bokon amma sun rasa mazajen aure suna nan a gidajen iyayensu cike da nadama. Furucin Gwaggo Jummai kenan da take tsaye daga bakin ƙofar ɗakin kafin ta ƙarasa shigowa. Na tabbata na ci gaba da zama a wajen kuka ne zai ɓalle mini. Don haka na yi hanzarin miƙewa na fice daga ɗakin. Cikin muryata da take rawa na furta, "Hajiya, ina zuwa, zan dawo anjima." Ban jirayi ta cewarta ba na fice da sauri zuwa sashinmu, kaina tsaye na nufi ɗakinmu. Ban damu da mutanen da na iske a tsakar gida ba, balle ƙananun maganar da suke yi suna raka ni da kallon tuhuma. Ɗakinmu na faɗa na zube a kan katifarmu kafin na saki wani kuka mai ƙarfin gaske da duk ɗakin ya amsa. Sosai nake rawar kuka har zuwa lokacin da Anty Zakiya ta shigo ɗakin, tamkar an jefo ta. A kiɗime ta nufo ni haɗi da faɗin, Ke Na'ima, lafiyarki, me ya faru? Me ya same ki?" A jere ta yi mini tambayar wata na bin wata. Maimakon na ba ta amsa sai ma tsananta ƙarfin kukan nawa da na yi. Ba ta gaji ba ta ci gaba da jero min tambayoyin. Jin shashshekar kukan da ta fara yi ya sanya ni tashi zaune ina share fuskata kafin na kamo hannunta cikin nawa. "Ya isa haka, anty." "To mene ne?" Sai da na daidaita nutsuwata kafin na ce, "Anty Zakiya, yaya zan yi da raina? Don Allah ki sanar da ni abin da zan yi na ji sanyi a sashen ruhina. Damuwa ya cunkushe mini raina, na rasa wanda zan fara warwarewa." "Ina jin ki, mene ne yanzu ya faru?" Sai da na zuƙe majinar kukan da ya zo mini kafin na ce da ita, su Abba sun ce walimar saukarmu da bikinmu za a haɗa. Har yanzu ni babu wani saurayin da nake kulawa balle har magana mai ƙarfi ta shiga tsakaninmu a kai ga maganar ƙulla alaƙar auratayya a tsakani. Makaranta nake son na koma amma duk wanda na tunkara rashin yiwuwar abin yake nuna mini. Hatta Umma da Hajiya Babba. Ban samu goyon bayansu ba. Yanzu ma Hajiya Babba ta ƙara jaddada mini akan lallai na fidda miji kafin wa'adin su Abba da suka ɗebar mana ya cika. Daga ni har ita kukan muke yi babu mai lallashin wani. Sai da muka yi muka gaji don kanmu. Kafin ta ƙara riƙo hannuna ta sanya cikin nata haɗi da cewar, "Na'ima, ko ni ma yanzu abin da suka faɗa miki shi zan ƙara maimaita miki. Duk wanda ya zo miki da nufin aure to ki gabatar da shi ga su Abba. A yi magana a wuce wajen. Shin ni ban ishe ki ishara ba, Na'ima? Wallahi ko maƙiyina ba na masa fatan jinkirin aure musamman idan ƙaddara ta sanya ka faɗo a cikin gidan yawa. Anty Zakiya, dukkanin jinkiri alkhairi ne ga wanda ya yi imani daga Allah ne. Ki miƙa dukkan lamuranki ga Allah domin shi ne wanda ya tsara wa kowa ƙaddararsa tun kafin a san da samuwar ruhinmu a bayan ƙasa. Don haka ya daina damunki. Dududu nawa shekarunki suke? Idan ana wani abun sai ka ce wacce ta shekara 100 a gida ba tare da aure ba? Haba." Taƙaitaccen murmushi ta yi, "Na'ima kenan. Ke dai yanzu ki mayar da hankali akan wannan maganar da muka yi. Idan Allah ya fito miki da miji kin ga ko karatun ne ma kya yi a cikin ɗakin mijinki. A wannan lokacin yardarsa kawai kike nema." Musgutawa ne kawai ba tare da na iya cewa da ita komai ba. Sai can na ce, "Maman Walida ta tafi kuwa?" Ita ma sai da ta sauke ajiyar zuciya kana ta amsa da ta tafi tare da Umma. Abba da kuma Baba ba su ma dawo ba. Har na yunƙura da zummar cewa wani abun sai kuma wani tunani ya shigo mini na kawar da zancen. Mun tattauna sosai da Anty Zakiya har na ji ɗan sauƙi daga ƙofar ƙunar da raina yake yi. Umma ba ta dawo ba sai yamma liƙis da alama a gajiye take ainun. Ban samu damar tunkararta da zancen Mama Walida ba don ta kwanta da wuri. Daren rabi da kwatansa ban rintsa ba, su Bilkisu sai faman haɗa zance suke yi. Za su tura wa samarinsu wasiƙa. Kasancewar duk cikinmu babu mai waya a aƙidar gidanmu babu wacce ake bari ta riƙe waya sai dai in a ɗakin mijinta, in ya yi ra'ayin siya mata to.
Washe garin ranar gidanmu ya tashi cikin hidimar tarbar iyayen saurayin Salma. Abdallah da iyayensa za su zo yau, zo ka ga harbin iska da habaici wajen ummansu. Haka nan ma Salma sai wani kici-kici take da fuska. Abinci da ababen sha aka yi musu domin tararsu. Zuwa ƙarfe 11 suka iso, falon su Abba aka kai su. Tuni sauran matan gidanmu da 'ya'yansu suka firfito domin ba wa idanunsu abinci. 'Ya'yansu kuwa kowacce burinta da abin da suka zo da shi. Har jikin motocinsu su Abba suka yi musu rakiya sannan suka dawo ciki. Ba su yi wa kowa maganar ba illa zarcewa sashen Hajiya Babba da suka yi. Bayan sallar magriba ina zaune a ɗakinmu ina tilawar karatuna. Su Bilkisu suna gefe suna hirarsu. Ta kullum da take tusa mini takaici, Nurain ya shigo ya ce su Abba suna neman mu. Kallon kallo muka shiga aika wa junanmu kafin muka miƙe muka fice zuwa sashen su Abba. Abba Baba da kuma Baba ƙarami muka tarar a falon cikin ladabi duk muka gaishe su suka amsa. Kafin Baba ya gyaran murya kana ya soma faɗin yau iyayen Abdallah sun zo kamar yadda suka ba mu lokaci sun cika wannan alƙawarin. Balkisu da Abasiya su ma iyayenku mata sun sanar da mu cewar naku za su turo sati mai kamawa. Na'ima ke ce kawai ba mu ji wani magana mai ƙarfi ba a kanki, shin kina da tsayayye? Dam dam shi ne sautin da ƙirjina ya ba da, tuni duk jikina ya ɗauki rawa. Sai da ya ƙara maimaita tambayar a karo na biyu kafin na aro jarumta. Na azawa kaina na ce Baba ba ni da tsayayye a halin yanzu. Sai da dakata, har yanzu kina da sauran lokaci. Ki yi amfani da wannan damar ki fidda miji domin ba za mu saɓa a kan maganar aurar da ku a tare da ‘yan uwanki ba. Idan kuma ba za ki fitar ba, za mu ba da ke ga duk wanda muka ji hankalinmu ya nutsu da nagartarsa. Wasu hawaye masu zafi ne suka ɓalle mani jiyo maganar da Abasiya ta ɓarke da shi. Baba, akwai wani malami a islamiyyarmu ta safe. Kowa ya fahimci yana son Na'ima, ita ce dai kawai bata ba shi dama ba. Ɗago kaina ne na kafe Abasiya da kallo da sam ta ƙi yarda mu haɗa ido da ita. Jin sautin muryar Abba sun sauka a ƙofofin kunnuwana ya sanya ni kawar da idanuna daga kan Abasiya. Na'ima. Cikin harɗewar harshe na amsa, na'am Abba. Haka ne zancen Abasiya? Take wani zufa ya fara tsatstsafo mini daga dukkan mafitar gashin da ke jikina. Ke nake sauraro. Eh haka ne Abba. Amma dai bai furta hakan gare ni ba, kawai dai hasashen su Abasiya ne. Shiru ya ratsa ilahirin falon kafin Baba ƙarami ya ce za mu yi magana, za mu neme ku. Kamar kazar da aka jefa da gishiri haka na miƙe tamkar wacce aka zare wa laka a jiki. Ɗakinmu muka nufa daidai sannan masallacin da ke kusa da gidanmu ake ware kiran sallar isha'i. Sai da na yi sallah na je ɗakin Umma duk abin da ya faru duk na fayyace mata. Sai da na ƙare zancen na kai aya kafin ta kallo ni gami da cewar Na'ima, ki karɓi duk hukuncin da suka yanke, ba za su taɓa yi miki mummunan zaɓi ba. Don haka ki taushi zuciyarki ki yi biyayya ga dukkan hukuncin da za su zartar a kanki, kin ji mamana? Kaina na ɗaga mata ina matse ruwan ƙwallar da suka wadaci idaniyata a ƙoƙarin hana ta gano hakan. Ban yi zaman mintuna 20 ba ne mata sai da safe kafin na leƙa ɗakin su Anty Zakiya. Ita ma muka yi wa juna sai da safe. Juyi kawai nake yi a kan katifar namun domin na ƙudirce a raina cewar ko meye zai je ya dawo ba zan taɓa tankawa Abasiya a kan abin da ta yi ba. In ma da wani nufin ta aikata hakan a gare ni, to ba zan taɓa ɓata damar cimma manufarta a kaina ba. Kiran sallar asubahin farko kuwa kamar a ƙofofin kunnuwana aka ƙwala. Ko da na yi sallah kwanciya ta na a bisa katifarmu don sam ba ni da niyyar zuwa islamiyyar. Ke Na'ima, amma dai kin san ke muke jira ko? Aikin banza kawai, ke sai wulaƙanci da shegen jin kan tsiya. Ko ɗaga kai ban yi na yi mata kallon arziki ba balle har ta sanya rai ga samun amsa daga gare ni. Murginawa na yi na kwanta rubda ciki tare da lumshe idona. Dogon tsaki ta sakar mini ta yi ficewarta tana bankaɗo ƙofar ɗakin da matuƙar ƙarfi. Ko a jikina ban san me ya faru ba a cikinsu, babu wacce ta ƙara zuwa da zummar yi mini magana. Ban fito ko ƙofar ɗakin ba har sai da haske ya fara kawar da duhun asubahin da ya lulluɓe garin. Na tashi na share mana ɗakin sannan na fito na yi wanke-wanke. Na nufi ɗakin Umma na iske ba ta nan, tana sashin Hajiya Babba.
Don haka na gyara ɗakin kana na leƙa ɗakin su Anty Zakiya na tarar tana bacci. Hakan ya sanya ni komawa ɗakinmu na fara tilawar karatuna sai da na haɗa shafi 15. Sannan Salma ta yi sallama ba ta jira amsata ba. Ta faɗo ɗakin tana jifa na da kallon uku saura kwata. Ban mayar da hankalina a kanta ba har sai da Bilkisu ta shiga. Na'ima, Na'ima, da kallo nake alamta mata menene? Cike da zaƙuwa take cewa, Na'ima, Malam Yusuf ne gashi can a ƙofar gida ya zo wajenki. Wani kallo na watsa mata sam na gaza furta mata ko da kalma ɗaya ce. Ɗauke kaina kawai ne daga gare ta, raina yana min matuƙar ɗaci. Na rasa gano dalilin su Bilkisu wajen mutumin nan. Shigowar Yaya Majid fuskarsa tamkar gonar auduga yana cewa, Na'ima, kina da baƙo a waje. Yana gama faɗa ya saki labulen ɗakin ya fice, ba don raina ya so ba na zari hijabi na na fice. Bayan na gama wurgawa su Bilkisu harara. Tsaye da Yaya Majid na iske su. Ganin fitowa ta ya sanya ya koma cikin gida, a natse na ƙarasa inda yake tsaye da siririyar sallama a bakina. Ya amsa idanunsa suna kaina, kaina a ƙasa na gaishe shi. Ya amsa, shiru ya biyo bayan zance na na ƙarshe. Har zuwa lokacin da ya gyaran murya ya ce, yau baki je Islamiyya ba. Shi ne na tambayi ‘yan uwanki suka shaida mini, su ma baki sanar da su dalilin rashin zuwan nakin ba. Na ce bari na biyo sahu. Lafiya dai ko? Lafiya ƙalau, kawai bana jin daɗin jikina ne. To alhamdulillah. Daman kullum hakan ake fata. Allah ya ƙara lafiya, amin. Na amsa masa cike da ƙosawa da sauraron shi. Ban sani ba ko don ban saba tsayuwa da saurayi ba ne ya haifar mini da rawar jikin da nake fama da shi oho. Don gabaki ɗaya jikina ya ɗauki mazari. Ban sani ba ko lura ya yi da hakan, hakan ya sanya shi furta, to ni zan koma sai kuma wani lokacin ko, to na gode malam. Lallausan murmushin da ya jefo ni da shi ya sanya ni masa kallon ido cikin ido. Ya ƙara sako mini wata kafin ya juya ya ɗauki hanyar tafiya. Sai da na sauke numfashi kana na juya zan shige gida. Na yi kicibis da Yaya Majid a zaure. Ya ce zuwa anjima na zo na same shi yana son magana da ni. Da to na amsa da shi na ba shi hanya ya fice. Ni kuma na shige ciki. Sashin Hajiya Babba na wuce na iske ta zaune tana jan carbi, kusa da ita na yau kaina mazauni. Raina cunkushe da tunani marasa adadi. Sam na gaza gano manufar murmushin nan na Malam Yusuf. Tuni na ji kaina yana juyawa, ban san Hajiya Babba na mini magana ba sai da ta taɓo ni. Na dawo firgigit daga tunanin da na fara zurmawa a cikin shi. Na'am, Hajiya, magana kike yi? Sai da ta ƙara mini kallo mai kama da na tuhuma kana ta ce, tunanin me kike yi? Babu komai. Na faɗa ina ƙoƙarin dasa ƙirƙirarriyar murmushi a kan fuskata, ba ta ce da ni komai ba. Ganin hakan ya sanya ni miƙewa na gyare mata ɗakinta tsaf. Sannan na wanke banɗaki, sai da na gama na fito zan wuce sashinmu. Na tarar da baƙi a sashin su Abba. Sai da na shigo cikin gida nake jin tsegumi wai iyayen mijin Anty Kubura ne. Ɗakin ummata na nufa na gaishe ta. Kallon da Anty Zakiya take mini ya hana ni sakat, sai ƙunshe dariyar da ke son kuɓuce mata take yi. Ina kika shiga ne tun bayan sallar asuba ban ganki ba? Umma, ina sashin Hajiya Babba. Wani kallo Anty Zakiya ta kuma yi mini, ne mata alama da ido akan lafiya kuwa. Ta ce da ni, ke dai ki faɗi gaskiya yarinya. Kallon rashin fahimta na bi ta da shi. To kenan yanzu ba gaskiya na faɗa ba? Ɗaga mani kafaɗa ta yi alamar bata sani ba, kana ta zauna kusa da Umma. Ta ce, Umma, yarinyar nan baƙo ta yi ɗazu, wai malamin islamiyyarsu. Haka na ji Yaya Majid yana faɗa, don da shi suka fara zantawa. Na'ima, haka ne zancen Zakiya? Nan take na ji yawun bakina ya tsaya cak, tamkar rijiyar da ruwan cikinta ya ƙafe. A sanyaye cike da kunyar Umma na ce, i haka ne. To da ya zo me kuka tattauna da shi? Umma, kawai ya zo ganin lafiyata ne, yau ban je Islamiyya ba. Shi ne kawai fa. Na ƙara zancen kamar zan fashe da kuka. Murmushi na hango fula shimfiɗe a bisa fuskar ummata. Bata kuma cewa da ni ko kanzil ba, haka nan na gaza gano manufa da maƙasudin wannan annurin fuskar nata. Shigowar Nurain ya katse mini karatun wasiƙar jakin da nake yi a raina. Yana faɗin wai na zo mu ci abinci in ji su Salma. Miƙewa ne muka fita a jere da shi har ɗakinmu na zauna zaman cin abincin.
Ko kaɗan na ƙi ba wa kowacce daga cikinsu fuskar da har za ta yi mini wani maganar banza har muka kammala cin abincin. Ɗakin Yaya Majid na wuce, kowace mata ta yi cirko-cirko tare da 'ya'yanta sun kafa tare da tsarewa da son jin ƙwaƙwaf a kan zuwan iyayen Habibu, mijin Anty Kubura. Da sallama na tura ƙofar ɗakin, ya bani izinin shiga, yana zaune kan katifarsa da ke yashi a ƙasa. A cikin ɗakin na zauna kusa da shi sai da ya rufe takardar da ke hannunsa. Ya ajiye ta gefe guda, kana ya fuskanto ni da kyau ya ce da ni, "Na'ima, in ce dai Malam Yusuf ya sanar da ke dalilin wannan zuwan nasa?" Dam dam shi ne sautin da ƙirjina ya ba da kafin na nasarar fusgo numfashina da yake maƙale mana a ƙirji. A'a, ya dai ce ya zo ne ya duba ko lafiya yau ban je Islamiyya ba. Sai da ya nisa ya ce, "To ya sanar da ni cewar yana son ki. Kuma idan an ba shi dama yana son ya gabatar da kansa ga su Abba. A shirye yake sai a haɗa bikin da na su Salma." Ban ce da shi komai ba, dan zantukan shi ya gama shayar da ni giyar mamakin da har yanzu mayenta ya ƙi saki na. Don haka ki ba shi dama. Za kuma a gudanar da bincike a kansa, matuƙar an same shi da kyawawan halayya. Kin ga kawai sai ya turo iyayensa. Sangarewa ne a wajen, ko ƙwaƙƙwaran motsi ya gagare ni, sai can na ce, "Yaya Majid, amma ni fa bai furta hakan a gare ni ba, sai nake ga kamar an yi sauri." Haba Na'ima, menene abin sauri? In ce dai baki manta a cikin sati 3n da ya rage yau kin cinye kwana 5 ba. Na'ima, ki amshi Malam Yusuf hannu bibbiyu. Sai da ya numfasa kafin ya ɗaura da faɗin, "Na'ima, a yanzu maza ne kawai suke auren waɗanda suke so. Saɓanin matan Arewa da suna auren wanda ya zo musu ne, kuma ya shirya yin auren, don haka ki amshi Malam Yusuf. Sosai ƙirjina yake mini lugudan dukan tara tara sau tara. Sai da na rintse idanuna da tuni suka wadatu da ruwan ƙwalla kafin na yi nasarar raba tsakanin haƙora da suke karafniya da juna. Suna ba da sautin ƙas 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 kamar sabuwar haihuwar jinjirar kazar da ruwan sama ya mata ɗan banzan duka. Yaya Majid, ba wai zan bijire wa su Abba ba ne ko kuma na nauyinsu da yake kansu da suke ƙoƙarin saukewa. Wallahi karatu nake son komawa, ina son na koma makaranta. Ina son na yi karatu mai zurfi. Ina son na zamto ma'aikaciyar aikin jarida kuma marubuciya da silata zan kawo sauyi ga rayuwar matan Arewa. Har na ƙare zance na na kai aya bai ɗauke idonsa daga gare ni ba. Sai da ya numfasa kana ya ce, "Karatu in kina da rabo a cikinsa ko kina ɗakin mijinki za ki yi. Mata nawa ne suka yi karatu har suka cimma muradin ransu kuma suna gidajen mazajensu? Wasunsu ma uwaye ne masu ‘ya'ya. Abin kawai sa rai da kuma jajircewa yake buƙata." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare.